Rigima tsakanin Baba Ari da wata malamar makaranta. Auren Rukayya Dawayya ya matso. Cikin tsananin fusata, Baba Ari ya mamake wata malamar makarantar Islamiyya da ke unguwar Ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu Ari Baba, ya bibbige wata malamar Islamiyya da ke yankin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano bisa hukunta 'yarsa da ta yi mai suna Hafsa Aminu Ari Baba. Wato dai Baba Ari ya je makarantar ne a fusace bayan wata malama mai suna Safiya Nasir ta zane 'yarsa mai suna Hafsa, inda da zuwan Baba Ari bai yi wata wata ba ya kama malamar nan da jibga a sakamakon hukuncin da ta yi wa 'yar tasa. Malama Safiya Nasir, wadda ita ce malamar da Baba Ari ya jibga, ta ce tana zaune a cikin aji ta biya musu karatu, sai yarinyar take cin cingan tare da wata ɗalibar a kusa da ita, bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana. Saboda haka sai ta ɗauki bulala ta dake ta kusa da ita, amma ita Hafsa wato 'yar Baba Ari sai ta ce ita dai gaskiya ba za a dake ta ba, har suka yi sa'insa tsakaninta da malamar. Malamar da Baba Arin ya jibga ta ci gaba da bada labarin yadda lamarin ya faru, inda ta ce ana fara yi wa 'yar Baba Arin bulala sai kawai ta zube a ƙasa wanwar da nufin wai ta tayar da aljanu. Malama Safiya wato wadda Baba Ari ya jibga ta kada baki ta ce, ina cikin tafiya ne sai ga mahaifinta ya zo yana cewa, ke Hafsa waye da keki, wacce malamar ce ta da keki? Ana faɗa masa kawai sai ya janyo ni ya kifa min mari, ya fara tattaka bayana da takalminsa. Nasara Rediyo ta rawaito cewa a nasa ɓangaren Ari Baba ya ce ya yarda ya yi kuskure kuma ya amsa laifinsa, amma ya yi rantsuwa da mahaliccinsa akan cewa gefen ɗan kwalinta kawai ya daka.